Today. Jesus is calling the weary to rest, calling today, calling today. Bring him thy burden and thou shalt be blessed. He will not.
Hallelujah. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the living Jesus.
Hallelujah.
Let us pray. Heavenly Father, we have come to the moment where we want to hear from you. We pray, Father, that come and speak through the speaker in the mighty name of Jesus.
Amen.
Let your word be a lamp unto our path and a light unto our feet in the mighty name of Jesus.
Amen.
At the end of the day, Father, any problem brought to church will vanish and will not be taken home in the mighty name of Jesus.
Amen.
In Jesus Christ's mighty name we pray.
Amen.
Praise the living Jesus.
Hallelujah.
You are welcome to the first Sunday in the month of August 2021.
Ana marabtar mu da Lahadi na farko ga watan 8 2021.
Today is a new day, the beginning of a new week and the beginning of a new month.
A yau sabon rana ne, farkon sati da kuma farkon wani wata.
The announcement has already been made
An riga an mana sanarwa
about the chess program that we are starting tomorrow.
game da program na kaɗe-kaɗe da za a yi fara gobe.
Many of you may not know what chess is.
Yawancin mu ba mu san ma'anar sunan chess ba.
It's a very fascinating game.
Wato wasa ne wanda yake yana sauri sosai.
I learned to play it when I was 14 years old in secondary school.
Yana koyon shi lokacin da yake shekara 14 a secondary school.
It has been my favorite sport.
Wato wasa ce wanda yake ƙauna a zuciyarsa.
I've organized chess programs in many places.
Ya sha haɗa su a wurare daban-daban.
And in 2019, I won a gold medal for the University of Ilorin at the chess staff games in 2019.
A shekara ta 2019 ya yi shi a cikin university na wajen staff ko kuma ma'aikatan university.
That brought me some cash, that is prize, cash prize that we're taking home.
Wannan ya sa ya samu wasu ɗan canji da yake kawo a gida.
In the same 2019, I was declared the Sportsman of the Year in University of Ilorin because of my performance in chess.
Saboda irin nuna wasan shi da yake yi a kan wannan game shine ya nuna an ba shi wani matsayi a shekara 2019.
And I was given a big freezer.
Haka an mar sakamako da kyautan babban freezer.
Then I established what we call the Ilorin Chess Academy to train young people and adults also how to play chess.
Ya buɗe wani section da ake kira section na makarantar wasan chess a cikin Ilorin, kuma har manya sun jona wannan wasa.
That is the training program we're going to start here from tomorrow.
Irin shi ne ake so a fara a nan gobe.
Some of you who play drafts may be familiar with this type of a board.
Yawancin wa'anda suka taɓa amfani da draft sun taɓa ganin irin wannan kalanda.
The chess board is a little smaller than the draft board.
Wato shi chalkboard ya yi ƙarami ne bisa ga draft board.
The draft board is 10 by 10. 10 squares by 10 squares, that's 100. Whereas the chess board is 8 by 8, that is 64 squares.
Wato draft board shi yana inci 10 zuwa 10 ne, 100 kenan. Kuma muna da na chess draw wanda yake shi 8 cikin 8 ne shi kuma.
And the pieces are also not like that of draft. There are various pieces in chess. The draft one is circular, and then it's the same.
Ƙwayoyin kuma ba ɗaya ba ne, mun ga ƙwayoyi na draft shi a kewaye ne.
In chess, you have what you call the rook, you have the knight, you have the queen, you have the king, and so on and so forth.
A cikin chess muna da wanda muke ce ma sarki, muna da sarauniya, muna kuma da wanda muke ce ma kamu.
So I want to encourage as many people as possible to learn how to play chess.
Yana son ya ƙarfafa mutane da dama wanda za su koya kada wannan wasan chess.
It sharpens your thinking ability.
Yana a sabunta ko kuma yana washe tunaninka.
And it helps you also in your academic work, how to think.
Yana iya taimaka ma a lokacin ayyukanka na makaranta da yadda za ka yi tunani.
I think in the military, it's even mandated that they must know how to play chess because that was chess strategy.
A cikin aikin kaki yana tunani dole ne ya zama mutum ya koyi yadda zai buga chess.
In chess, we talk about strategy and tactics.
A cikin wasan chess muna magana akan mataki da kuma hanyoyi.
In the military also, they talk about strategy and tactics in war.
A cikin aikin kaki kuma muna magana game da hanyoyi da kuma matakai.
So that's why military people are mandated to learn how to play chess.
Shi yasa masu kaki sun damu da su san yadda za su buga wasan chess.
Tomorrow, we only allow people from 6 years old. Anybody less than 6 years cannot come. So from 6 years old and above, you can come and learn to play chess.
A gobe muna yadda ma mutanen da suka wuce shekara 6 zuwa sama kaɗai za su zo, wanda bai kai shekara 6 ba kada ya zo.
We are charging money for people who are going to come from outside. Each of them is going to pay 7,500 naira for the one. But for us, we are making it available free of charge.
A mutanen da ke shigowa daga waje za mu karɓi ₦7,000 da ko ɗari nawa na manta, kuma wanda a cikin gida kyauta ne. Ba ku tabawa ko ba ku ji ba ne?
It was also announced that there are some gift items today, mainly clothing materials.
An kuma sanarwa game da wasu kayayyakin da ake rarrabawa nan kullum a yau cewa za a ba da su.
But I want to add to it an item which I want to personally give away.
Yana son ya kara daga cikin kayayyakin da ake son a ba da yau kuma nashi na kanshi.
It will not be on display.
Ya yiwu ba zai mika shi ga fili ba.
So if you want it, you have to see me personally.
Idan kana son shi sai ka gan shi shi a kaɗaice.
That is a printer. I want to give out a printer.
Yana son ya ba da wani kofi.
Before you can qualify, you must convince me you have a laptop.
Kafin ka cancanta ya baka wannan abu sai ka gaya mai kana da laptop.
Praise the Lord.
Hallelujah.
For today's sermon, the title is Prayer is the Master Key.
A yau kan maganan wa'azin shine addu'a ita ce makulli.
Prayer is the master key.
Addu'a ita ce makulli.
Some of you may have learned the song, "Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Jesus started the prayer and ended the prayer. Prayer is the master key." Praise the Lord.
Yawancin mu mun sha ji ana wakan cewa addu'a ita ce makulli, addu'a ita ce makulli. Yesu ya fara da addu'a kuma ya gama da addu'a. Addu'a ita ce makulli.
Many of us don't know the power of prayer.
Yawancin mu ba mu san ikon addu'a ba.
That is why many people find themselves in problems that do not go away.
Shi yasa wasu suka same kansu cikin matsalolin da ba su taɓa ita.
Prayer is the master key that can open any door.
Addu'a ita ce wani makullin da ake ce ma master key wanda yake buɗe kowane ƙofa.
I have used the power of prayer many times in my life,
Ya yi amfani da ikon addu'a sau da dama a rayuwar shi,
particularly when I was a student.
musamman lokacin da yake ɗan makaranta.
Some of you who are students, you are very lackadaisical with your prayer life.
Yawanci ko da 'yan makaranta suna wasa sosai da rayuwarsu na addu'a.
So when something is happening to you, you cannot understand what is happening.
Idan abu na faruwa da kai, ba ka taɓa gane abin da ke faruwa.
The Bible tells us in Ephesians 6:12 that we are not contending against flesh and blood, but against principalities, against powers, against wicked spirits in high places.
Maganar Allah ta gaya mana cikin Afisawa Sura 6 aya 10 cewa yakin mu ba na jini da nama ba ne, yakin mu na ruhohi ne da ke a sararin sama.
You can only survive by putting on the whole armor of God.
Za ka iya ka tsira kaɗai ta wurin yafa dukkan makamai na Ubangiji.
And part of the whole armor of God is prayer.
Ɗaya daga cikin makaman Ubangiji shine addu'a.
We read in the Bible about people of the faith who use prayer to solve problems in their life.
Mun karanta cikin Littafi Mai Tsarki game da mutane da suka yi rayuwa cikin ban gaskiya suka magance damuwoyin da ke a rayuwarsu.
You will remember the story of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Mun tuna labarin Shadrach da Meshach da Abednego.
They were in Babylon
Suna a ƙasan Babila.
and they were commanded not to pray to any god.
Kuma an umarce su kada su roki wani Allah daban.
They were commanded to come and worship an image.
An umarce su su zo su bauta ma wani sifa.
They refused and stopped to, I mean, their prayer to the Almighty God.
Kuma suka ki bauta ma wannan sifa, suka yi addu'a su ga Ubangiji.
They were arrested and thrown into fire.
An kama su aka jefa cikin wuta.
When they were thrown into fire, Jesus Christ joined them there. Instead of three people, there were four people.
A lokacin da aka jefa su cikin wuta, Yesu ya zauna ciki tare da su. Maimakon mutum uku, sai ga aka ga mutum hudu.
The people who threw them into fire, they were killed by the heat of that fire.
Mutane da suka kama su suka jefa cikin wannan wuta, zafin wutan da aka jefa su ne ya kashe mutanen.
But those of them who were thrown into fire, nothing happened to them. They walked out alive and nothing.
Amma su da an ka jefa cikin wuta, ba abin da ya faru da su, sun fito waje da rai.
That is the power of prayer.
Addu'an a ƙarfin addu'a ke.
We have also have the example of Daniel. I mean, there was a decree that nobody should pray to any other god.
Muna kuma da misalin Daniel wanda an ka ba ta sanarwa a kasancewa kada wanda ya yi ma Ubangiji mai girma sujada.
That also happened in Babylon.
A wannan kuma ya faru a Babila.
After that decree had been signed by the king,
Bayan da wannan sanarwan sarki ya sa hannu,
Daniel went into his room, opened the doors and opened the windows, and he knelt down to start praying. "Let them come and arrest me."
Daniel ya bude kofar ɗakinsa ya shiga ya durkusa yana addu'a ce bari su zo su kama ni.
The king was sorry because he had already become a friend of Daniel, but the enemies conspired against him to make the king to sign that decree.
Sarki ya gaji domin ya san ko Daniel wane ne, amma mutanen da ke kewaye a cikin gari sun dame shi cewa a kama shi.
The punishment was that he was going to be thrown into the lion's den.
Horon da aka zartar masa hukunci shine za a jefa shi cikin kogon zakuna.
They made the lions very hungry.
Ana barin zakoki cikin yunwa ne.
They did not give them food.
An ƙi ba su abinci.
And that was the den into which Daniel was thrown.
A cikin wannan kogon aka jefa Daniel.
And the Bible tells us that God sealed the mouth of the lion and they could not touch Daniel.
Littafi Mai Tsarki ta gaya mana cewa Allah ya rufe bakin zakuna, ba su iya taɓa Daniel ba.
That is the power of prayer.
Iko da ke tare da addu'a kenan.
Then we learn about Jonah.
Mun ji labarin Yunana.
Jonah was told to go and preach in Nineveh.
Yunana zai je ne ba domin ya yi addu'a.
He ran away and boarded a ship that was going to Tarshish.
Ya gudu ya shiga jirgin da zai shiga ƙasan Tarsis.
But you cannot run away from God.
Amma ba za ka iya gudu a fuska.
King David told us in one of the Psalms that where can you flee from the, I mean, presence of the Lord?
Sarki Dauda ya gaya mana cikin Zabura cewa a ina za ka gudu a fuskan Ubangiji?
If you go up into the highest mountains, He's there.
Idan ka je saman tuddai na tsaunuka, yana wurin.
If you go to the depth of the sea, He's there.
Idan ka je karkashin teku, yana wurin.
If God asks you to do
Allah ya ce ka yi wani abu, kana son ka guje masa, yana wurin inda ka yi.
That's what Jonah tried to do.
Abinda Yunana yake ƙoƙarin yi kenan.
He boarded his ship going to Tarshish.
Sai ya je ya yi shirin shiga jirgin da ya yi Tarsis.
And a mighty wind blew, I mean, came on the surface of the sea. And the ship, I mean, the sea was, I mean, it was shipwrecked.
A babban iska ya zo ya bugi teku da ke a cikin jirgin, sai jirgin yana taguwa.
But God made a plan for a big fish to swallow Jonah.
Amma sai Allah ya shirya wani babban kifi da zai haɗa Yunana.
It was when he was in the fish, the belly, that he learned how to pray very hard.
Amma lokacin da ya shiga cikin cikin kifin ne ya koyi yadda zai yi addu'a sosai.
You will see that in Jonah chapter 2, verse 2.
Idan ka dubi Yunana Sura 2 aya 2, za ka ga wannan.
And the fish was made to vomit Jonah on the shores of Nineveh, where God, I mean, God has sent him to go and preach initially.
An umarci kifin ya je ya amaye Yunana a can ketaren Nineva, inda aka aiki Yunana ya je ya yi addu'a, ya yi wa'azi da.
There was a time we had the whole of Jonah Bible study here. There are only four chapters. It's a very interesting story. You can go and read it.
Akwai wani lokaci da muka taɓa bincike littafin Yunana nan, surori guda huɗu kawai ne, yana da abin ga daɗin karatu, ka je ka karance shi.
Then David, the king, also learned how to pray because he fought many battles.
Sarki Dauda kuma ya koyi addu'a domin ya yi yaƙi sosai.
And God delivered him from all these problems.
Allah kuma ya cece shi daga wannan matsaloli.
The psalm we sing in hymn 33,
Waƙan da muke rerawa yana cikin Zabura talatin da uku.
that is, "Thee will I love, O Lord." It was a prayer by David.
Ya ce, "Ina ƙaunanka ya Ubangiji," addu'a ne ga Dauda.
One of the song, or one of the songs said, "In my distress, I call upon God."
Wani daga cikin wakan ya ce, "A cikin bakin ciki na, na miƙa addu'a ga Ubangiji."
Whether you are in distress or in a moment of joy and happiness, you need to pray to God.
A lokacin da ka samu kanka cikin halin na bakin ciki ko kuma jin daɗi ko murna, ya kamata ka gode ma Allah.
The final example I will give is that of Jesus Christ himself.
Addu'a misali na gaba da zai ba da shi ne Yesu da kansa.
He was someone who was close to God through prayer.
Ya yi kusa-kusa da Allah ta wurin addu'a.
The Bible tells us that early in the morning he went to pray on the high mountain.
Littafin ya mana tun da sassafe ya je a saman tsauni domin ya addu'a.
And the Bible also tells us about how he prayed the night before he was, I mean, the night was before he was arrested and crucified.
Littafi ta gaya mana kuma yadda ya yi addu'a da dare kafin ana gobe za a kama shi.
We are going to look at that very shortly.
Za mu dubi wannan a gurguje.
Why I brought this sermon today is because I've observed that many of us here do not understand the power of prayer.
Mun kawo wanga wa'azi ne saboda mun gane cewa yawancinmu a nan ba mu san ikon da ke cikin addu'a ba.
That's why we normally don't come for Bible study and prayer meeting on Saturdays.
Shi yasa mukan zo binciken littafi mai tsarki da addu'a a ranar Asabar.
You are busy doing other things
Kuna yin wasu abubuwa wasu wurare
without realizing that the one hour you are going to spend with God here is the solution to many of the battles you are fighting out there.
ba tare da kun gane awa guda da za ku yi da Allah a nan kuna addu'a shine maganin matsalolin da kuke fuskanta wasu wurare ba.
I have long realized that prayer is the solution to the insecurity problem that we are fighting in Nigeria.
Ya gane cewa addu'a ne maganin rashin tsaro da muke fuskanta a Najeriya.
I've realized that prayer is the solution to the economic crisis, the escalating prices of food that we are battling in Nigeria.
Ya zo ya gane cewa addu'a shine maganin tsadan kaya da rashin kuɗi da muke fuskanta a wannan ƙasa.
If you are worried about the price of bread, about the price of garri, about the price of plantain, it's because you are not praying hard enough.
Idan kana damuwa domin tsadan gari, tsadan biredi, tsadan shinkafa, saboda ba kai addu'a ba ne sosai.
Jesus Christ said we should not worry about all these things.
Yesu ya ce kada mu damu akan wannan abubuwa.
But we should seek first his kingdom and his righteousness, and everything will be added unto us.
Amma abu na farko shine mu nemi mulkinsa da kuma adalcinsa, sauran abubuwa za a ƙara mana.
Let us look at how Jesus prayed. Matthew 26.
Bari mu dubi yadda Yesu ya yi addu'a cikin Matiyu 26.
Matthew 26.
26.
I will read from verse 36.
Za mu karanta daga aya 36.
Then Jesus went with the disciples to a place called Gethsemane. And he said to them, "Sit here while I go over there and pray." He took Peter and the two sons of Zebedee along with him. And he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, "My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me." Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, "My Father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will." Then he returned to the disciples and found them sleeping. "Couldn't you men keep watch with me for one hour?" He asked Peter. "Watch and pray, so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak." He went away a second time and prayed, "My Father, if it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done." When he came back, he again found them sleeping, because their eyes were heavy. So he left them and went away once more and prayed the third time, saying the same thing. Then he turned to the disciples and said to them, "Are you still sleeping and resting? Look, the hour has come, and the Son of Man is delivered into the hands of sinners. Rise, let us go. Here comes my betrayer." Praise the Lord.
Hallelujah.
That was the darkest moment in his life.
A lokacin da ya fuskanci duhu kenan a rayuwarsa.
He knew he was going to be arrested and crucified, a terrible death at the cross of Calvary.
Ya san cewa za a kama shi a gicciye shi a saman gicciye.
And he was praying to God and the Father, if this cup, I mean, be taken away from me, and let it happen. But if it's not possible, then let thy will be done.
Ya yi addu'a cewa in ya yiwu wannan wahalan da zai fuskanta ya kawu daga gare shi, bari Allah ya yarda, amma in ba haka ba, in bai yiwu ba, bari nufin Allah ya kasance.
When Jesus was in anguish and praying, what were the disciples doing? They were sleeping.
Lokacin da yake cikin baki ya je yana addu'a, me almajirai suke yi? Ya dawo ya ci suna kwana.
That is why many of you don't come for, I mean, prayer meeting and Bible study.
A haka nan ne yake kasancewa ga yawancin mu da ba mu zuwa bincike littafi.
Why a number of people have been consistent in coming for Bible study and prayer meeting.
A in wasu mutane suna tahowa bincike littafi mai tsarki da addu'a kullum.
And that's up to yesterday.
A jiya.
For the sake of those who don't come, that's why we have now brought the prayer meeting or the prayer session into the worship service, because we know that you come for the worship service.
Amma saboda waɗanda ba su kasancewa cikin binciken littafi mai tsarki, shi yasa mun kawo wannan lokacin addu'a a lokacin sujada na rana.
Jesus Christ said, you will need to watch and pray. That is what he said here in Gethsemane.
Yesu ya ce ya kamata ka yi addu'a kuma ka yi tsaro, abin da ya huɗu kenan a saman dutsen Getsemane.
Now, what baffles me here is that Jesus Christ had 12 disciples.
Abin da wannan wuri ke nufi a nan shine Littafi Mai Tsarki ta ce Yesu na da almajirai 12.
He only invited three of them to this prayer meeting.
Ya gayyaci uku kaɗai daga cikinsu a wannan.
Three of them that were spiritually strong according to Jesus.
Yawancinsu da suke da ƙarfi a ruhaniya bisa ga ganin Yesu.
And these were the people who are still sleeping at the prayer meeting.
Ya bar wa'annan da suke bacci a lokacin
There are two other instances when Jesus Christ invited these people with him. One, yes.
Akwai wasu wurare guda biyu kuma wanda haka ya faru lokacin da Yesu ya gayyaci wannan mutane wurin addu'a.
One was at the transfiguration when he was going to reveal himself and his glory to them.
Wani shine a lokacin da zai canja jikinsa ya bayyana a gare su.
He only invited Peter, James, and John, three out of the 12.
Ya gayyaci Bitrus da Yahaya da Yakubu daga cikin almajiran.
There was another time he wanted to go and heal the daughter of somebody who was sick.
Wani lokacin da yake son ya ce ya warkar da ɗan uwan wani mutum da ke bai da lafiya.
When he got there, he asked everybody to go away. It was only three of the disciples that went away to the place where he prayed for that child to be healed.
A lokacin da ya je wurin addu'a, shi ne ya kori kowa, mutum uku ɗin nan ne ya kira su ɗaya ya shiga addu'a.
He knew that the faith of the others will hinder prayer. That's why he didn't invite them.
Ya sani cewa rashin ban gaskiyan saura zai hana addu'an karɓuwa, shi yasa ce su ba.
Praise the Lord.
Hallelujah.
In this church, we have now brought back the prayer session to the worship service.
A wannan church mun mai da lokacin addu'a lokacin sujada na Lahadi.
But don't overlook that opportunity. It's an opportunity for you to bring your request before God.
Kada ka rena wannan zarafi, zarafi ne domin kai ka kawo bukatunka ga Ubangiji.
You find that in this church, our method is silent prayer. We pray silently because Jesus Christ said we don't need all that, and we are going to read it shortly. So whatever you ask before, you don't need to shout before you can get access to God.
Mun sani a wannan church muka yi addu'a shiru-shiru, ba sai mun yi ta kuwa ba. Mun sani Yesu ya ce in za ka yi addu'a kada ka yi ta ihu, domin kana roƙo ga Allah ne shi kaɗai da zai ji ka da
You get in some churches, the prayer session is very loud and loud, and very, very, very loud. Lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù, lórúkọ Jésù. Bàbá wa àti Ọlọ́run wa, ẹ bá mi gbogbo ọ̀tá wa, ẹ bá mi bò wọ́n mọ́lẹ̀, ẹ bá wọn gbọ́, ẹ bá wọn lù wọ́n pa.
Mun san wasu coci suna yin addu'a suna kuwa irin yadda ya yi mana kwaikwayo yanzu.
It is not so in this church.
Ba haka muke yi a church ɗin ba.
Because that's not how Jesus Christ taught us how to pray.
Ba wai haka Yesu ya koya ma almajiransa yadda za su yi addu'a.
Let us come to Matthew chapter 6.
Bari mu zo cikin littafin Matthew Sura 6.
I will read from verse 5.
Zai karanta daga aya 5.
It says, "And when you pray, do not be like the hypocrites, for they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by others. Truly I tell you, they have received their reward in full. But when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. And when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask Him." Praise the Lord.
Hallelujah.
Then he gave us a model prayer that is now referred to as the Lord's Prayer.
Ya bayan da ya faɗi yadda ya koya ma almajirai yadda za su yi addu'a, cewa kada su yi kamar munafukai domin suna tunani za a biya su ta wurin yadda mutane za su ji su. Ya gama ya koya musu yadda za su yi addu'a wanda muke addu'a Ubangiji.
That is the pattern of how to pray.
A hanyoyin da za mu yi addu'a kenan.
Then you need to come before God with humility.
Ya kamata ka zo gaban Ubangiji da kaskanci.
He also gave us a parable in Luke chapter 18.
Ya ba mu misali cikin Luka Sura 18.
Luke 18.
Luka Sura 18.
I will read from verse 1.
Za mu karanta daga aya 1.
No, sorry. I will leave. Let's jump to verse 9. From verse 9.
Mu yi hankuri, za mu duba aya
To some people who are confident of their own righteousness and look down on everyone else, Jesus told this parable. Two men went up to pray.
One a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood by himself and prayed, "God, I thank you that I'm not like other people, robbers, evildoers, adulterers. Even this tax collector, I fast twice a week and give a tenth of all I got, all I get." But the tax collector stood at a distance. He would not even look up to heaven, but beat his breast and said, "God, have mercy on me, a sinner." I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God. For all those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Praise the Lord.
Hallelujah.
He was just sitting there, beating his breast and praying silently to God. "Lord, have mercy upon me, a sinner."
Ya yi misali na mutum biyu, guda ya zauna gehe yana bugun gabansa yana cewa, "Allah, ka yi mana jin kai, ni mai zunubi."
Now, time will not permit me to go extensively to the prayer that Anna prayed before she got a child.
Lokaci ba zai ɗauke mu ba da zai koma cikin addu'a Hannatu da ta yi kafin Allah ya ba ta yaro.
She had been barren for a long time.
Ta yi zaman juya na tsawon shekara da dama kuma lokaci da dama.
And the other wife of Elkanah was, I mean, that's Penina, was taunting her about her barrenness every year.
A kowane lokaci kishiyanta yana faman gaya mata abu maganganu game da rashin haihuwa.
She now went to the temple to pray.
Tana ta shiga cikin haikali domin ta yi addu'a.
She was sorrowful, and the Bible tells us that her mouth, her lips were moving, but no sound came from her mouth.
Littafin Mai Tsarki ta gaya mana da ta shiga cikin haikali tana addu'a, bakinta na motsi amma murya baya yi.
And that was the silent prayer that God heard and gave her a son.
Addu'an nan na shiru shine Allah ya ji har ya ba ta ɗa.
Finally, let us go to the prayer that Jesus Christ prayed to raise up Lazarus.
A ƙarshe za mu je mu dubi cikin addu'ar da Yesu ya yi domin ya warkar a lokacin da ya warkar da La'azarus.
John chapter 11.
Cikin Yohana Sura 11.
Well, it will be interesting to read it from verse 1, but time is fast spent.
Za ka iya dubawa cikin farkon aya 1.
Verse 1 tells us that a man was named Lazarus and he was sick.
Littafi ta gaya mana cewa wani mai suna bai da lafiya.
And to tell the story, when Jesus Christ was sent for to come and pray for Lazarus when he was sick,
Domin ya takaita labarin shine an aiko ma Yesu ya zo ya warkar da La'azarus tun yana rashin lafiya.
Jesus delayed his coming.
Yesu ya dakatar da zuwansa.
That was to reveal God's glory.
Domin wannan shine domin ya bayyana ɗaukakan Allah.
Eventually, Lazarus died.
A ƙarshe La'azarus ya mutu.
Now, let's fast forward to verse 38.
Yanzu bari mu dubi gaba nan aya 38.
Jesus once more deeply moved came to the tomb. And it was a cave with a stone laid across the entrance. "Take away the stone," he said. "But Lord," said Martha, the sister of the dead man, "by this time there's a bad odor, for has been here 4 days." Then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" So they took away the stone. Jesus looked up and said, "Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me. But I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me." When he had said this, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out." The dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen, and a cloth around his waist. Jesus said to them, "Take off the clothes, the grave clothes, and let him go." Praise the Lord.
Hallelujah.
How many hours Did Jesus pray before Lazarus was raised, I mean, from the dead?
Awa nawa Yesu ya yi addu'a kamin Lazarus ya tashi daga kabari?
If you have a stopwatch, you can start timing it now. What the prayer is saying, "Father, I thank you that you have heard me."
Addu'an tana cewa, Uba, na gode maka domin
And I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they will believe that you sent me.
Ya ce na kuma sani kulla yau kana ansa mini, amma na faɗi saboda amfanin mutane da ke nan suna ji.
"Lazarus, come out."
Ya ce Lazarus, ka fito.
That prayer was less than a minute.
Wannan addu'a bai kai minti
It didn't require dancing all around and then shouting and then falling to the ground and praying like people do.
Bai buƙaci a yi ta rawa, a je a yi ta tumaye-tumaye, a faɗi a ƙasa yadda sauran mutane ke yi ba.
The only difference is that Jesus was always close to God. He was spiritually high.
Bambanci shine kullum Yesu yana kusa da Allah domin a cikin ruhaniya yana da girma.
When you are asked to come to church or to Bible study or to prayer meeting, is to come and charge your spiritual battery.
A lokacin da aka ce ka zo binciken Littafi Mai Tsarki ko addu'a, ana ce ka zo ka yi cajin batur ɗinka na ruhaniya.
So that when the problem comes in the thick of battle, you can pray a 1 minute prayer and you'll be answered.
Saboda a lokacin da matsala ya zo za ka iya yin addu'a minti guda kuma addu'a za ta karɓu.
That is the message for today.
Wa'azin da kenan kenan yau.
Praise the Lord.
Mu yabi Ubangiji.
Heavenly Father, we thank you for your message for today.
Hallelujah.
We thank you for what you are doing for us in the church. And we thank you because you have been with us from the beginning and you have a long way to go. And you surely be with us on this path in the mighty name of Jesus. Whatever anybody has brought to church, we pray, Father, that this problem will vanish in the mighty name of Jesus.
Amen.
We also pray that you see us settled to the end of this year in the mighty name of Jesus.
Amen.
In Jesus Christ's mighty name we pray.
Amen. Jesus is tenderly calling thee home, calling today, calling today. Why from the sunshine of love wilt thou roam farther and farther away? Calling today, calling today. Jesus is calling, is tenderly calling today. Jesus is calling the weary to rest, calling today, calling today. Bring him thy burden and thou shalt be blessed. He will not turn thee away. Calling today, calling today. Jesus is calling, is tenderly calling today. Jesus is waiting, oh come to him now. Waiting today, waiting today. Come with thy sins at his feet lowly bow. Come and no longer delay. Calling today, calling today. Jesus is calling, is tenderly calling today. Jesus is pleading, oh, list to his voice. Hear him today, hear him today. They who believe on his name shall rejoice, quickly